A lokacin da 'yan Nijar ba su sha ba kashi, suna musu tamanin alheri. Bare ya zo ya ɗauka yana son ya gyara ƙasa, suka ce a'a, ai in ba demokuraɗiyya ba ce ba mai gyara mu ƙasa. Mutane suna hey! Shi ɗan Nijar ba sai ka gaya mishi ba, a'a, ai gani yayi shi ainil yaqini, yadda ka san akai mutum wuta ne gani yayi. Lokacin da bai ganin ba, da aka kashe bare nan suka raka zanga-zanga, suna zuba ruwa ƙasa suna sha. Wanda duk ya zuba ruwan wannan a ƙasa ya sha, sai da ya kai ga na sha ma bai da shi. Aka ƙare wannan shigantaka ko aka kashe bare, aka zo aka yi zaɓe. Wannan wani a shi transition yayi, shi ma kaga duk riƙon ƙwarya ce dai ta ne ta aba da hula hula, shi ma dai bai rushe wancan tsarin ba. Aka zo aka ba Tanja. To shi Tanja soja ne, yana da wani ɗan abu na kishin ƙasa, ya yarda da demokuraɗiyya za a yi, amma heme da 'yan ƙasar da ɗan 'yan da ɗan CDS da ɗan tarayya da ɗan Lumana da ɗan waye da ɗan duka a iya baka aiki. Idan aka zo da aiki kamar nan miliyar 1, to ba a meƙa ma mutum ɗaya, sai a rarraba shi, jama'a ta samu, kowa da 'yan kuɗi a hannun shi. Ba haka ba kai? Sai mutane suka fara warware, aka ce a wannan ba zai yi ba. Ya fara sa mutane sun fara dan samun sauƙi, ba su talauci, in suka ya samu ciwo suna zuwa da kuɗin su na magani, suna ma kansu riguna. Yau ba baka muke zuwa in ana haka, ai ba ba demokuraɗiyya. To wa yanzu wannan mutumin da yake da abin da zai ci, lahiyar shi lau, ba rigima ba wannan, ya zaka ce mishi kar ya aure yarda? Sai an sa mishi yunwa da talauci.
Haƙe shi ba.
Ya suka ce to ya za a yi a hudda Tanja? Su suka tsara tazarcewa, su suka tsara tazarci. Shi wannan shugaban da ya sabkan ba wannan ba, su shi ya tsara tazarci, kuma su suka zo suka yaƙi tazarcen. Tsari ne suka yi da Faransai. Da aka zo aka maida musu, aka ba su shekara 12 da rabi. Dibiyar da ƙasa ta dagule. In kuka lura, ɓannar da aka yi zamanin Jori, to ta zamanin mu Usman ta hita yawa. Dan shi zamanin Jori akwai kamfanoni, mutane suna da aikin yi, kana lakwal, likita, baka da matsala. Zamanin mu Usman in kai aikin ba a biyan ka dan ba kuɗin biya, sannan ga faɗa ana yi ko kaga waccan matsalar, duk matsalar zamanin Jori ta mu Usman ta ɗara ta. To kuma da aka zo ta Muhammadu Isu, ya ce kamar ta Jori ashe ma wasa ne. Sai muka riƙa jin an kashe soja 100 a can, an kashe kaza a can. Da aka zo kuma ta Bazoum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai aka talunku. Yanzu an kai inda ƙasa tana gak da watsewa. Me watsewa ƙasa? Kuɗin ne za a rarraba ma 'yan iska da ba 'yan Nijar ba, sai a bar Nijar tsirara ta yadda jandarma ba a iya biyan shi, ya riƙa yawo da bindiga shi, in ya ganka cika. To shi da bindiga, kai ba bindiga, bai karya ba, dole ka bashi. Kuma ya harbe kai ce hari kaka, wa za a gaskanta da kai da shi?
Shi za a gaskanta.
To ai Najeriya da kuke gani, wannan ce ta same su. Sai a ɗauki ɗan sanda a bashi mukami, a bashi bindiga. Wannan magirin da kwastan an ɗauke su an ba su bindiga, an ce su tsare ƙasa. Idan suka tsare ƙasa, to albashinka 40,000 ne, shi kuma bahun shinkafa 50,000 ne, 100,000 ne kai. To kai da kake 40,000 a wata, in baka ci ba hancin wa zai cika maka 60,000? In ga wani ka ce zo mu gyara. Za a yi ta'addanci a kar ka shekara kamar 30 a gidan haya, sai aka ce ka yarda a yi kaza, a yi kaza, miliyan 3 za ka samu. Kai miliyan 3 labarin ta kake ji, he a rediyo ka ji an ce miliyan 3, sai ka ganta ra'ayin ka ce kai ga bindiga aro ku je ku yi, ai ba matsala ba ne dai, ai ƙasar inda shi in wannan ƙasar in baka kama ma kanka ba. Duk da haka na koya musu, aka kibiyan sa albashi. To da an kai Nijar wannan matsayin, domin wannan Faransai da ake kawo, an ba wancan jika kaza, an ba waɗancan 'yan duniya jika kaza, an ba wani shi kadai kwangilan miliyar kaza, wani shi ɗaya a gaman jihar Damagaram mutum wajen miliyan 5, an ba mutum ɗaya kwangilan miliyar kaza, ya je ya dankare shi ɗaya, duk sauran kuna cikin yunwa. Ƙarshen ta me za ku yi? Can ana kashewa, can ana kashewa, he da ya zama toho ɗin Nijar banda jihar Damagaram ba inda ake zaman lahiya ba, inda ya ba ka isa ka tashi cikin dare ƙarfe 10 ka yi ma motan ka dimare, ka buga ka ce za ka tafiya banda ko Magare ko Tani, wala banda Magaram kai sa ba, kaf bige ka za a yi daddare, wuri ɗaya ne. To wani ta ce demokuraɗiyya. To wai yanzu kuma kuna tunanin an rusa ta, sai a sake gyarawa irin yadda kun ce gyara ya basu.
Irin yadda Alisebi ya gyara ya basu, irin yadda Bare ya gyara ya basu, sai a sake gyarawa a meka musu. To idan aka meka musu, sun kassara mana ƙasa, sun ka mana yaƙe-yaƙe. To yanzu bayan yaƙi, me zai biyo baya? Idan wasu ka sake riƙe mulkin nan ya koma ƙarƙashinsa, suka kira ya Turai, to duk wani mai hankali, duk wanda suka san yana da ruhin mutunci, billahi da ya bakunci lahira, sai dai in gudu kaza ka yi. To kaga ai maganan ma demokuraɗiyya ai yanzu mun wuce ta.
Lalle lalle ko Iran, lalle wannan kadai ya isa ya nuna cewa tabbas Iran ta shirya. Kadai wannan makami da ta fito da shi ya isa a ce Iran ta shirya. Watakan a karan farko kenan bayan barazana da ƙasan Amerika ta yi wa ƙasan Iran cewa za ta iya kai mata hari, wanda aka fara zarge-zarge cewa ma kamar a daren jiya ake ta Amerika za ta kai mawa ƙasan Iran hari. So bayan nan gurin da an hango Iran ta fito da wani makami da bata taɓa fito da shi a duniya ba, wanda ma ba a yi tunanin ƙasan Iran ma ta mallaka wannan makami ba, amma an ga ta fito da wannan makamin don ta ƙara ba da tsoro, don ta ƙara baje hanya, ta ƙara fito da wannan makami ta nuna ma duniya cewa ita ma ta mallake sa. Wannan makami dai ya yi kamanceceniya ne da irin makamin da Rasha take, don Rasha tana da irin wannan abin exactly. Rasha tana da irin shi, ba wani bambanci. Wanda ta fito da shi kuma ta tabbatar ma duniya cewa wannan makami zai iya zuwa ko ina a duniya. Da zaran ta saita shi ta harba shi, to duk inda ta yi targeting sai ya karasa, kuma kowa ya san menene result ɗin da zai fidda a wannan wuri idan ya je. Wanda dai a yanzu haka ana ta cece kuce cewa dama ana da sanayya cewa Iran ta tara irin wa'annan makaman bila adadi, ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba. Tana da ire-iren su wanda suka fi wa'annan haɗari ma, tana nan da su a jibge. Shi yasa wani gidan jarida da ya bincike a ƙasar Isra'ila yake tabbatar da cewa dole fa a bi a hankali, saboda Iran ta yi wani shirin yaƙi da ba a taɓa yin sa ba a yankin Middle East. Ba a taɓa yin irin wannan shirin yaƙin ba tun da ake a duniya a yankin Middle East, sai wannan karin wanda Iran ta yi. Dalilin da yasa kenan gidan jaridan take cewa dole ƙasan America ta bi a hankali da ƙasan Isra'ila, su tabbatar sun shirya kafin su farmaka Iran, saboda Iran a shirye take. Shirin ma da Iran ta ya wuce misali. Wannan dalili yasa take gaya musu cewa su tsaya su shirya. Kuma wannan dalili yasa sojojin ƙasar America suka ce kar fa shugaban ƙasar America ya fara kai wannan hari, suna buƙatar shiri na musamman kafin a fara kai hari. To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka fahimta Iran tana da shi kenan, ta da gagaruman makamai wanda na rasa daga ina ta samu wannan. Ita ta kera da kanta, ko Rasha ta bata satan basira ta kera, ko Rasha ma ta bata wannan makaman a hannun Rasha ta siya, Allahu wa alamu. Babu wanda ya san inda Iran ta samu wa'annan makaman da take ta fito da su dinnan. A takunkumin shekara 50 ta samu wannan ci gaban da ta samu, wanda wasu ƙasa na nan sama da shekara 60 suna nan babu ci gaba, suna nan jiya yau. Allah ya kyauta.